Topic namu da za mu yi magana akai shine, Allah ramba, za ka shiga suratul Isra'i, za ka yi magana a suratul Muminun, za ka yi magana a suratul Bakara, za ka yi magana a suratul Tauba kaɗan, za ka yi magana a can wannan sura, suratul Ahqaf, za ka yi magana a can suratul Zariya, za ka yi magana kaɗan a can ƙasa kaɗan ƙasa, za ka yi magana a kula uzu birabin nasi. Waɗannan ayoyi ba za mu wuce shoulder da za mu fita ba. In mun fita ma kaɗan ne kawai za mu ɗan sauka, amma dai ba za mu wuce karatu a waɗannan wurare ba. Allah madaukakin sarki ya muku albarka. Za mu buɗe karatunmu da suratul Isra'i. Kace me?
ولا تقربوا الزنا.
Me yake faruwa?
إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Wannan aya yana cikin suratul Isra'i, kuma kowa ya san Alqur'ani yana da surori 114, basmala 113, sura mai guda 90, sura madaniya guda 24. Kuma sura madaniya wato su ne waɗanda suke da dogayen ayoyi masu tsawo, saboda yawan dogayen ayoyi hukunce-hukunce ne da umarni. Amma waɗanda suke da gajerun ayoyi su ne surar da aka saukar a Makiya. Ko da wannan zai iya tantance maka, ba sai ka tsaya ka duba Makiya ko madaniya ba. Amma in ka duba, an riga an yi rubutu, su Sayyidina Usman sun riga sun yi rubutu, sun yi maganganu akan maganar Alqur'ani wajen hada Alqur'ani. Don haka an sauƙaƙe mana Alqur'ani, ya zama akwai sauƙi a rayuwa.
ولقد يسرنا القرآن للذكر.
Arama yana so ya gaya muku, yace Qur'anin nan an sauƙaƙe muku shi ne zikiri, don tunawa da Ubangiji, don tunawa da Allah, don tunawa da hukuncin da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka karantar da shi a cikin wannan Alqur'ani.
وذكر بالقرآن من يخاف وعيد.
Wannan Alqur'ani ka karanta ma mutane wanda yake jin tsoron wato wa'adi na tashin alkiyama, akwai ranar judgment, to ka karanta musu wannan Alqur'ani. Shine abin da Allah yake ba ku sako.
وذكر بالقرآن من يخاف وعيد.
Shine wato ka karanta musu Alqur'ani, ka tunatar da su wannan Alqur'ani. Man ya kafa wa'id, shine wato ya kafa wanda yake jin tsoro wa'id, shine wa'adi tashin alkiyama. Ba mu san yadda za mu tashi alkiyama ba. Tashin alkiyama za mu tashi an ba mu littattafan mu a hannun dama, ko tashin alkiyama za a ba mu littattafan mu a hannun hagu, sai daga baya wuta ta wato ta wanke daudan mu? Ba mu sani ba. Tashin alkiyama, saboda wannan matsalolin da ba mu sani ba, to ka tunata musu, ka karanta musu Alqur'ani, su ji tsoron wannan rana da za a tsaya. Balbalin malamai waɗansu sun gano cewa balbalin tashin kiyama ma ya fi problem kafin ma a je wuta. Dan wuta kam ai ya tafi wuta, ya tafi wuta. Dan aljanna ya tafi aljanna.